Nan mutum ya riƙa cewa subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar la haula wala quwwata illa billah. Ka tashi da safe ka ce astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi so uku, da yamma ka faɗi so uku. Ce aka yi wanda yayi wannan tasbihin, duk zunubin shi ko sun kai kumfar teku za a ga kai, ko gudu yayi a wurin yaƙi aka ce wallahi an gafarta mai. Ko yaƙi ake mutum ya tsero, idan ya wannan to ran nan an yafe mai. To nan mutum ya riƙa wasa da waɗannan abubuwan kawai ya zaman su ya ƙyale wasu su ta yi shi ya ƙi. To ga kuma sallatin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kayi Allah ya ma goma ta dalilin shi, a sa mala'ika su wannan ma ran nan jiya cewa aka yi nan muka karanta cikin abin nan ba cikin Jala'ul Afham shekaran jiya, yaushe ne, Lahadi ne, cewa aka yi wanda ya ce Allahumma salli ala, kuma dama mun karanta cikin wancan littafin Mutanbihul Mu'min cewa kun ga maganan tasbihin nan mutum ya riƙa cewa subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar la haula wala quwwata illa billah. Ka tashi da safe ka ce astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi so uku, da yamma ka faɗi so uku. Ce aka yi wanda yayi wannan tasbihin, duk zunubin shi ko sun kai kumfar teku za a ga kai, ko gudu yayi a wurin yaƙi aka ce wallahi an gafarta.